Ku ci gaba da kallon DZ Hausa TV a daidai wannan lokaci kamar yadda ni ma nake kallonta. Ina kira ga masoyana da suke faɗin duniya a ci gaba da kallon wannan TV domin nishaɗantuwa da abin da wannan TV zai kawo muku a har kullum. Ni ne naku Muhammadu Awwalu da aka fi sani da Alhaji Buba mai kuɗin daɗin kowa. Na gode. Zai hana.
Kana so ka ce kai da iya ta siyasa za ka yi?
A to, ai dama na gaya maka na ce ba na waƙar nanaye. Ba na waƙar soyayya, ko da yake duk salon ɗaya ne. Amma waƙar siyasa kan a nan na ƙware, a nan na iya.
In dai ta siyasa ce aka zo, alhamdulillah za a yi ta.
Yau.
Ko babu kiɗa.
Yauwa.
To yanzu waƙoƙin da kai ka ce suna da yawa, yanzu ko guda ɗaya ba za ka ɗan rera mana ko amshin ta ba ne a cikin waƙoƙin da kai na siyasa?
Eh, zan iya.
To muna jiran ka.
Amma ka san kuma waƙoƙin duk wasu ne wa mutane. Haka zan yi ta wani?
Eh, ai za ka iya yin guda ɗaya, iya amshi kawai masu kallon ka za su so su ji.
Ba ƙarya ba ne, Ganduje gandun aiki. Kowa ya zo Kano ya san aikin an ɗora. Ƙyale 'yan hassada, ga mai rabo a taki ce zalla.
Masha, wannan shine inda kiɗa waƙa amma babu kiɗan waƙa.
Yawa, to wannan shi ne.
Dama in dai ƙwararre ƙwararre ne, ya ta amsa sunansa ƙwararre ko a ɓangaren fim ko a ɓangaren waƙa. In kai mawaƙi ne, inda kiɗa kai waƙa ka yi ta live duniya ta ji, ko ba haka ba?
Wannan shi ne.
To yanzu baka da wani saƙo da zaka tura ga wasu masoyanka?
Eh, saƙon da zan tura da masoya na, da Allah ku dinga mana fatan alheri. Halin da muke a Daɗin Kowa ba halin mu ba ne, character ce wacce aka ce mu yi kuma muke yi daidai gwargwado don mu kare role ɗin da aka samu. A saboda haka da Allah a yi mana uzuri sosai, ba halin mu ba ne, wannan drama ne. Kamar yadda kuma ake gani na a mai kuɗi, ni ba mai kuɗi ba ne. Ni mai rufin asiri ne, dan kar wani ya ce ni mai kuɗi ne ya biyo dare. Yawwa, ni ba mai kuɗi ba ne, mai rufin asiri ne, dan mashin ɗina nake hawa. Yawwa, ko mota ba ni da shi.
Alhaji, ka ba mu dariya sosai.
Yawwa, wannan shi ne bayani.
To yanzu misali aka ce fim akwai girman kai, akwai hasada, akwai mugunta, ya abin yake? Wani yana jin haushin wani, wancan yana jin haushin wannan, ya abin yake? Shin gaskiyan haka abin yake ko ka shaci faɗi ne na mutane?
Eh, a cikin mutane ma akwai 'yan hassada waɗanda suke fans ne. Wani idan ya ga actor ma sai ga ya cukuli saboda yadda zai ga jama'a suna rububinsa. Sai ga mutum ya ɓata rai. To irin waɗannan su ne suke zuwa su ce 'yan fim ɗin nan 'yan girman kai ne.
Gaskiya ne.
Yana baƙin ciki da ɗaukakar da Allah ya yi maka, yana nufarci. Za ga wani kuma yi ganka zai taso yana murna, yana farin ciki. To amma mutane ku gane, shi ko wannan actor shi ma mutum ne. Akwai lokacin da ba mamaki an bata masa rai, kai masa magana ya maka magana ba daidai ba.
Ana haka.
Kaga sai ka tafi kana cewa ai wane wannan ɗan fim ɗin ɗan girman kai ne, kaza da kaza kaza da kaza kaza da kaza.
Gaskiya ne.
To ba haka ba ne, wallahi ban taɓa rena kowa ba. Amma yadda na fuskanci fans ɗin mu ma da suke mana fans, za ga wani fans ɗinka ne yana so ya maka magana sai ɓata rai, yana so ka yi maka magana fa. Yana ganin kar ya zo ka wulaƙanta shi.
Eh, shi wai kafin kai masa bari ya riga haka, haka ne dama.
Yauwa, Eh, abin da yake faruwa.
Ana haka dama.
Yawwa.
Ya fuskanci ce wannan ɗan fim ina yin sa amma bari ka ga ina mai magana zai mun girman kai, amma kafin ya mun bari ni in riga shi.
Ba wanda ake ɗora wa girman kai a duniya irin ɗan fim.
Gaskiya ne.
Ba wai Najeriya ba kadai, har ƙasar waje, amma ya fi watsa nan arewacin Najeriya. Kai ɗan fim ne an san ka, to mutum kawai zai kalle ka ne wai kai mai girman kai ne.
Gaskiya ne. Wallahi haka ne.
Ko ba ka da shi.
Wa kawai mu'amala ce, mutum baka zauna da shi ba ka fuskanci yadda yake sai kai mai mummunar fahimta.
Yawwa, to shine bayani.
Kana so ka ce dai yanzu in ka haɗu da fans ɗinka a hanya kana tsaya suka ce dan Allah muna so Alhaji za mu yi hoto, kana tsayawa ma ku yi hotunan ku?
Na tashi daga bacci ma ko brush ban yi ba, na fito ƙofar gida. Wani ya tsaya a mashin ya zaro waya. Dole ba yadda na yi, ba brush ba wanke ido. Haka muka yi hoton. Ka gani? Saboda in nace ba zan ba matsala ne, sai zai ce mai Alhaji Buba na mai girman.
Girman kai, eh.
To ka gani ko?
Wani ma an ya ga ba idan ka dama har zagi zai dora a kai.
Ka gane ki.
Wallahi haka ne, ka san mutane dama kowa da yadda yake fuskanta abin. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To yanzu wani saƙo zaka tura ga masoyanka Nijar, Ethiopia, London, America, China, Saudiya da ƙasa ta mu duk duniya baki ɗaya?
Eh, gaskiya ne. Duk ƙasashen da suke kallon mu a script, ina wa kowa fatan alheri. Kuma insha Allah musamman mutanen Nijar da na Saudi Arabia da na China, ina samun saƙonni daga Dubai. Fans ina muna haɗuwa da su ta social media. In Allah da wata rana wannan ƙasashen da na lissafa, Dubai, Saudi Arabia, zan zo da kaina mu gaisa da jama'a.
Ba wai ma sai an gayyace ni wani biki ba, kawai dai su gani haram ga wani rediyo, ba dai Arewa TV ba. Arewa Rediyo.
Arewa Radio kenan.
Akwai waƙa ta wacce nake cewa gyatuma ta taka rawar duma, gashi nan 'ya'yanta suna gani, gyatuma gyatumtum. Akwai kuma labari labari labarin kurkuku zan muku, dan ni na zauna kurkuku da abun mamaki na gani. To wa'innan waƙoƙin ana sa su a wannan gidan rediyo.
Ita wannan waƙar ta kurkuku, me ya ja ra'ayinka ka yi ta?
Eh, lokacin na ɗan samu matsala ne a Bauchi da gwamnati suka tsare ni. Yawa, to shine bayan na fito.
Kana fitowa sai ga albishirin waƙa.
Yawwa, na tsara Ana sa ta gidan rediyon Arewa sosai da sosai. In ka ji ta zaka ji kalaman da na yi.
Labarin kurkuku.
Labarin kurkuku.
Ka ce kana fitowa basirar waƙa. Kana fitowa basirar waƙa ta zo.
Kwarai da gaske.
Laifi kai kenan ko, Alhaji?
Kwarai da gaske.
Wata waƙa ka saki ba ta fita a daidai ba ne aka samu matsala kenan.
Ka ji abin da ya faru. Waƙa ce wacce aka samu kuskure, aka ce mun yi cin mutunci, an yi waye waye, yan ziga suka haɗu, wa'annan in ba taɓa su aka yi ba, ba za su gane kuransu ba. Ba su san wannan baya ladabtar da mawaƙi ba. Za ka iya mawaƙi kurkuku, idan ya fito kuma zo shiryo maka wata tsayar.
Ina. Wallahi haka ne.
Da wannan shi ne.
Gaskiya ne wannan. To Alhaji, mun gode sosai.
Masha Allah.
Mun gode, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Yanzu a ƙara gaya masu kallon naka sunanka.
Sunana Muhammadu Awwalu, amma an fi sani na da Awwalu City, kuma shahararren mai kuɗin nan na garin Daɗin Kowa, wanda ake gabatarwa a tashar Arewa 20.
Tashar wata YouTube mun zuwa da sabon sauyi gare ku masoya. DZ ta Hausa TV ta kuce. DZ ta Hausa TV ta kuce.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma game da fitacce jarumi mai bada gudunmawa a wannan masana'anta mu mai albarka ta Kannywood. Dama shi ba baƙo ba ne a cikin wannan shahararren shiri mai suna Daga Kannywood. Za ku ji sunansa yanzu da bakinsa zai gaya muku, ba sai ni da kaina na gaya muku ba. Waƙa aka ce a bakin mai ita ta fi daɗi.
To ai in kai ma ka gaya musu ba laifi ba.
To ai in ji masu Hausa suka ce waƙa a bakin mai ita za ta so a ce za ta fi daɗi.
To gaskiya ni sunana Muhammadu Awwalu, wanda aka fi sani da Alhaji Buba mai kuɗin Daɗin Kowa, Arewa 24.
To masha Allah, yanzu misali za mu shiga gadan-gadan tambayoyi saboda kai ba bako ba ne a cikin wannan tasha mai farin jini mai suna DZ Hausa TV. Misali yanzu Alhaji, a masana'anta ta Kannywood akwai abubuwa da ake yi na aiki, kowa da aikin da yake yi. Wani marubuci ne, wani light yake yi, wani sound yake, wani waƙa yake, wani kiɗa yake, wani voice yake, gashi nan dai abubuwa rututu. To a masana'anta ta Kannywood, bacin acting akwai wani abu da kake ɗora ko kuma iya acting kawai kake yi?
Eh, ina yin acting kuma ina yin waƙa. Domin daga waƙan ne aka gani, kuma daman can dai gaskiya na taso da yin acting ina da daɗewa. To amma da yake ba a san ni ba sai wannan lokacin. Waƙa ina taɓa ta, amma waƙar siyasa. Ba na yin waƙoƙi irin na nanaye ko na soyayya da sauransu. Ina yin waƙar siyasa ne, kuma na taɓa yabo na Manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shi.
To aƙalla ba ƙasa ba waƙoƙin da kai na siyasa za su kai kimanin guda nawa kenan?
Kai, waƙoƙin da ne na siyasa ai ba zan iya irga su ba. Amma waƙoƙin da ne na siyasa a taƙaice sun fi 100 gaskiya.
A yanzu haka?
Kala kala, wanda na yi a can, na yawa wancan a can, na yawa wancan a can. Tun 1999.
Kai, a gaskiya an daɗe ana yi.
Kaga ba zan iya cewa ba zan iya Yawa, ga adadin su ba tara su nake in ce abin nan ba, amma gaskiya za su kai 100.
Ga adadin su ba. To yanzu misali, a lokacin da kake harkar waƙoƙinka, waɗanne nasarori ka samu tun daga farawa har zuwa yanzu?
Eh, nasarori da dama ma kuwa. Tunda dalilin waƙa na yi aure, dalilin waƙa na riƙe gidana sosai da sosai da sauran hidimomi na yau da kullum. Ai ba abin da za a ci. Kuma dalilin waƙar aka san ni ko ina da ko ina. Har kuma na faɗa harkar abin nan, harkar fim da sauransu.
To misali mu za yanzu tambaya akan harkar fim. Har dai yanzu misali idan ana buƙatar kai wa wani ɗan siyasa waƙa, ana zuwa ba gargada za ka rera ɗan siyasa da ake son a waƙe kenan.
Sosai kuwa.
Amma ni fa ɗan ra'ayi. Kuma kamar yadda aka ce yan mawaka ba sa abu jam'iyya ko kuma ba sa wani abu, to fa da kenan. Mawaka yanzu suna jam'iyya, suna tsaye da kaifinsu, amma ba wai zan faɗi inda nake ba.
Gaskiya.
Amma ni kaifi ɗaya ne. In ka zo a jam'iyyar da bana yin ta, gaskiya ba zan ma waƙa ba, amma in ka biya ni yadda ya kamata, zan iya yi.
Ka ce an cika maka dai bakin aljihun ka akan kai waƙa ta siyasa za ka yi.
Yawwa, amma Yawwa, amma idan na ga abin da ka bani bai taka kara ya karya ba, ba abin da zan maka.
Sai ka ce a nemi wani kenan.
Ka nemi wani ya maka. Yawwa, ba za ka ji daga bakin Awwal ba.
Gaskiya ne. To yanzu misali, akalla ba ƙasar za ka yi shekara nawa kana waƙa, ba waƙa ba maka, kana fim?
Kai, a yanzu gaskiya in na tattaro bayan shekarun baya ba, tun kafin industry ta zauna da kafa Da tun 1990.
ake bugawa. Kai.
Kaga za ka samu shekara 28.
Shekarun da yawa ma. Gaskiya lokacin ni kana
Ko zuwa 30. Na fara drama kuma lokacin ana wani fim a nan Kano, wanda gaskiya wanda za su san wannan fim din sai manya masu ɗan shekaru, Ɗan Magori, a gidan talabijin na CTV. Lokacin ba Kannywood.
Eh, sai dai a gidan TV, TV ma sai CTV.
Sai dai Yawa, CTV. Ana yin Ɗan Magori. Wannan Ɗan Magorin lokacin ne ma gaskiya ina yaro, a shi na fara fitowa a ɗan aiki. Tarihi kenan. To daga shi kuma sai Ibro Ɗan Chana Part 2, wanda na fito a saurayin wata budurwa wanda Ibro da Kulu suke nema. Yawa, saboda haka kaga wannan sai a bar shi irin 2002 ɗin nan ko 2001. Yes.
To misali yanzu cikin shirin Daɗin Kowa da ka fara, wasu kallo suke yanayin shirin yadda yake, wasu ma perfect life haka suke ganin abin kawai a lokacin ma ake ɗaukar, ake sakin abin. Wani kawai shi gani yake kamar a wani garin ne ma ake zuwa ake ɗauko rayuwarsa a saka. Wasu tunanin da suke kenan.
Eh, wasu yadda suke kallon Daɗin Kowa, ai life story suke kallo, kuma gaske suke kallo. Kamar yadda muke acting, ni ina fitowa a Alhaji Buba mai kuɗin Daɗin Kowa. To wani yadda nake acting gani ike ai wannan halina ne.
Dama.
Ba ni da mutunci, ba ni da adalci, ina takurawa waye, ina takurawa waye, ko kuma ba na taimakawa mutane. To wasu 'yan kallon gani suke gaskiya ne, halina ne, waye mutu waye, ba halina ba ne. Acting ne kamar yadda aka ce na yi nake yi perfect, yadda ni ma za a ce na yi, yadda kuma duk ɗan kallon da ya kalla zan gamsar da shi. Yawa, wannan shi ne.
Kana so
Duk aikin da kake ka bashi muhimmanci.
Gaskiya ne. Kuma ya kamata a ce cikar jarumi, in dai kai ka amsa sunanka jarumi, ya kamata a ce duk wani role da aka baka ka ɗauke shi perfect.
Wannan gaskiya.
Ka yi shi yadda ake so, ka ɗauki abin tamkar halayyarka.
Haka ne.
To yanayi na abinci, ka san kowa akwai nau'ika na abinci, kowa da wanda ya fi so a karan kansa ya ci. To kai wanne salon abincin ka fi so ka ci?
Kuskus.
Kuskus?
Kwarai da gaske.
Da 'yan miyarsa a kai komai da yaji?
Kuskus, a kuskus da salad. A ɗan yanka albasa da tumatir. Eh, wani abinci yana burge ni, abincin da nake jin daɗin sa kenan. Ai ka ci wanda nake jin daɗi.
Eh, wanda ka fi so kai karan kanka yanzu, ko kyauta za a yi maka aka baka shi, to an gama maka komai.
Yawwa, kuskus ba. Yes.
To a cikin jarumanmu na Hausa, tun daga kan Ali Nuhu, daga kan na ƙasa da shi, wane jarumi ne a ɓangaren samari suke burge ka?
A ɓangaren wa?
Samari.
A ni ɓangaren samari gaskiya ni suna ƙoƙari duk, ba wanda ba gwani na ba ne. Daga kan shi Ali Nuhu, Adam A Zango, Sadiq Sani Sadiq, duk ba wanda ba nawa ba ne. Yawa, kowa ina son acting ɗinsa da baiwar da Allah ya masa.
Gaskiya ne.
Wannan shi.
To ɓangaren iyaye mata fa? Ɓangaren iyaye mata da ɓangaren 'yan mata, kowanne za a ɗauki.
Gaskiya ne wasu take burge ni ɓangaren iyaye mata ta rasu.
To wace ce?
Dumba.
Allah sarki, Allah ya ji kanta.
Hajiya Amina. Hajiya Amina, yawwa. Dan tana ɗaya daga cikin wacce ma ta daɗa jawo hankali na a harkar. Tunda tun wancan lokacin da aka yi hadarin ƙasa. Ka san sanda aka yi hadarin ƙasa?
Kai, ni dai sai sabon da aka yi na sani.
Ina, hadarin ƙasa an yi shi shi ma wajen 89 90 91.
Kai, eh, ba zan san shi ba gaskiya.
Lokacin aka yi hadarin ƙasa. To Amina Dumba tana burge ni sosai.
To a cikin Kannywood, wane ne amininka na kusa da kai?
Na'am?
A cikin wannan masana'anta ta Kannywood, wane ne amininka na kusa da kai?
Amini na?
Eh, na kusa da kai. Eh.
Lawan Rob Coins.
Shine amininka kenan.
Kanin Turufa ba? Amini na ne ƙwarai da gaske.
To misali yanzu akwai wata tambaya da muke so za mu yi maka guda ɗaya. Akwai wanda suke cewa wai asalinka suke so su ji, sun ganka da wannan kalangu na fuska, to suke so su ji wai asalin garinka, kai ɗan wanne gari ne?
Ni ɗan jihar Bauchi ne.
Kuma a Bauchin ma Gamawa Local Government, a Gamawa Local Government ɗin ma garin Gwalalo. A nan aka haife ni, amma ban girma a can ba, amma yaye ni a can ba. A Kano na girma, a Gyaɗi-Gyaɗi. Nan ne unguwata ta farko tun 1979.
Gyaɗi-Gyaɗi.
An haife ni 1976. Yawwa, da aka haife ni 1976 muka dawo gida nan Kano don mahaifiyata ta je haihuwa ne can gida. Yawwa, to ni dan Bauchi ne. Ina Kano tun 1977 har gobe. Sai dai in je dai ganin gida dai in dawo.
A tashar DZ Hausa TV ne aka yi wannan tambayar tun waccan hirar. Ɗaya ta ce a Katsina kake, ɗaya kuma ta ce a dai tambayar tashar sai su faɗa. Shi ne aka ce in Allah ya da za a yi wannan tambayar. Amma yawanci da yawa da suke turo saƙon sai su ce kai ɗan Katsina ne.
Ni ba Katsina ba ne, amma ina ƙaunar Katsinawa. Kamar yadda na taɓa faɗa lokacin da aka yi da ni a Arewa. Ni mai son Katsinawa ne gaskiya. Yawwa.
To misali yanzu in aka gayyace ku biki ko suna ko wani taro haka nau'i, kuna zuwa ko a'a, ya abin yake?
Eh, akwai lokacin da za a ga mutum ya gayyace mu wurin taron biki. To sai in ga me zan je ne, su abin da yake burge su mu je gun mu zauna ma kawai. A ce ga 'yan daɗin kowa sun zo a gaggaisa, a zo a da wayoyi a yi hoto. Wai abin yana burge su wannan, sai ga an gayyace mu biki mun je mun zauna kawai. Ko jiya bana manta an gayyace, wani satin da ya wuce kai an gayyace ni na je wurin biki. Na ce da angon, to in na zo me zan yi? Kawai in zauna kusa da shi.
Ɗaukaka ce ta kawo ka ai.
Eh, na zo na zauna kusa da shi da abokansa, muka zama kamar daman can mun daɗe muna tare. Abin yana burge ni, ana gayyata mu biki sosai da sosai.
Duk inda aka gayyace ku za ku je, in dai a lokacin ana free ko?
Wallahi. In dai muna free ba mu da aiki. Wallahi za mu je.
Gaskiya ne. To yanzu misali a wannan harka a wannan masana'anta ta Kannywood, ka ce iya acting kake yi da waƙa. To yanzu in DZ Hausa TV suka ce kai musu waƙa, ba za ka yi ba kenan, tunda ba ta siyasa ba ce?